A lokacin da na shigo Sokoto, zan shiga anguwarmu a nan, na biyo, na san wasu hanyoyi waɗanda na san idan an biyo da mota ko babur sai an yi taka tsantsan saboda yashi. So na biyo taka tsantsan sai na ga abun ba haka ba ne. To abun ya yi mini daɗi sosai. To shi yasa na ce to ni ma ba za a bar ni a baya ba, sai na shigo na tabbatar da haka, domin ni ban fa faye shigowa ina irin waɗannan maganganu ba, domin na san.
Tunda Allah ya baka, mun bi Allah, mun bi ka, ba mu aikin jahilci.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna. Sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai gwamna. Wanda yau ke shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Movies. A faɗa a cika ba ƙarya, Amadu na yi domin Allah.
Lamari in har za ka yi, ya kamata ka yi nazari da lissahi.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
A cikin muradan gwamnan Sokoto za mu yi fari wallahi.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
Shi walwala da ne ta gari ba kamar ka Amadu ko tarihi.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
Yau tafiya ta ɗau hanya Sokotawa, kowa faɗin shi ke yi. Shawarar sarkin yamma Amadu ka ɗauka bai kaucewa.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna. Sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai gwamna. Wanda yau ke shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Movies. A faɗa a cika ba ƙarya, Amadu na yi domin Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Siraju Muhammad Sakaba, wanda ke da kamfani na mai suna Sakaba Ventures Nigeria Limited, wanda yake a kafe a Patigi Local Government, Kwara State. To na shigo cikin wannan shiri na Gaskiyar Ahmadu domin nima in ba da wata gudunmawa wadda na gani, domin a zahirin gaskiya abubuwan da na zo na cimma a nan garin Sokoto, a da da nake ganin shi a social media na ɗauke shi farfaganda ce irin yadda wasu 'yan siyasa su kan yi, bayan ka zo sai ka cimma ba haka ba. Na shigo garin Sokoto, na zagaya, na ga zahiri, na ga abubuwan da ya tabbata daga abubuwan da nake gani a social media ya tabbata. To ba abin da Sakkwatawa za su yi sai dai su ƙara godiya ga Allah, kuma su ci gaba da addu'a akan wannan gwamnan, domin shi wannan bai cancanci a ce mashi gwamna ba. Irin shi muke buƙata a wannan ƙasar Najeriya a cikin halin da take ciki, domin na yi imani da wannan bawan Allah da gaske yake yi. A lokacin da na shigo Sokoto, zan shiga anguwarmu a nan, na biyo, na san wasu hanyoyi waɗanda na san idan an biyo da mota ko babur sai an yi taka tsantsan saboda yashi. So na biyo taka tsantsan sai na ga abun ba haka ba ne. To abun ya yi mini daɗi sosai. To shi yasa na ce to ni ma ba za a bar ni a baya ba, sai na shigo na tabbatar da haka, domin ni ban fa faye shigowa ina irin waɗannan maganganu ba, domin na san akwai farfaganda, akwai ƙarya, kuma ba na son a ce ko kuma a gani cikin irin waɗannan abubuwa. Amma wannan magana da nake yi zahiri ne da abin da na gani, kuma ina kiran duk wani wanda zai kalubalanta kamar yadda na kalubalanta na gani a social media, na zo na ga zahiri, to da Allah ya zo Sokoto ya zo ya cimma abin da na gani har nake faɗin wannan. So ba abin da za mu ce wa Sakkwatawa sai su ƙara dagewa da roƙon Allah, Allah ya kare wannan gwamnan daga sharrin masu sharri, kuma ya tabbatar masa da manufofin shi, kuma su zage damtse akan ba shi goyon baya na tabbatar da abin da yake da ƙuduri a cikin wannan jiha ta Sokoto mai albarka.
Muka tallar gwamna da gaskiya muka so nai domin Allah.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
Ko shaiɗan ya san ɗan wasa ba mu tantama komai muka kulla.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
Dama ashe ita soyayya ta gaskiya ka so mutum don Allah.
Gaskiyar ka Amadu Gwamna.
Wasu ko sai ci ya samu za su rinka yin wai kila wakala, waɗanda sun kai wahala da su su bar su don haka nan suka saba.
Gaskiyar ka